Fa an waye gari gwamnatin Lagos ta rushe masallatai sama da guda 40 a kasuwar Alaba Rago da ke Lagos. Kai, ba iyaka nan ta tsaya ba, ta gwamnatin Lagos ta rushe shaguna sama da 3,000 wanda ya kasance mallakin 'yan arewacin Najeriya ne, duka dai a kasuwar Alaba Rago da ke Lagos. Wanda ba sani ba, kasuwar Alaba Rago fa ta haura shekara 50 da kafa ta, kuma 'yan arewacin Najeriya su suka kafa ta a jihar Lagos. Kuma bugu da ƙari, wannan rusau ɗin da aka yi, an yi wa 'yan arewacin Najeriya asara kimanin naira biliyan biliyan 20. Babbar tambayar da kowa ke shi ne, me yasa aka yi wannan rusan, kuma me dalilin wannan rusan, kuma ta yaya za a musu ruso ba tare da an biya su diya ba? Na farko dai, a shekarar da ya gabata, wato 2024, 'yan arewacin Najeriya mazauna Lagos sun karɓi sanarwa daga gwamnatin Lagos da cewa fa za a rushe shagunan da aka gina ba a bisa ka'ida ba. To a tunanin tun da an ce shaguna ba a bisa ka'ida ba, an aka tashi rusau ɗin, shagunan da ba a bisa ka'ida za a rushe ba ko? Wanda a lokacin suka zo aka yi memorandum of understanding da gwamnatin Lagos da kuma kasuwar Alaba Rago. To kafin ma mu je nan, gwamnatin Lagos kawai muna shekaran jiya suna zaune a kasuwar Alaba Rago sai suka an zo an fara rushe-rushe. Sun zaci abin wasa da sai suka ga da cewa fa an ci gaba da rushewa, sai da aka rushe, babu askis, babu sanarwa, sai da aka rushe masallatai guda 40, shaguna 3,000 a kasuwar. Wanda na farko ya saba da sanarwar da aka musu ta farko da cewa za a rushe shagunan da aka gina ba bisa ka'ida ba. Su kuma a nan fa na farko sun sai filayen da suka gina shagunansu a ciki, wato shagunansu a bisa ka'ida aka gina shi, ba wai a barauniyar hanya ba. Sannan kuma wannan shine memorandum of understanding da suka yi da gwamnatin Lagos akan cewa duk sanda aka tashi ruso ko aka tashi tashin su fa, za a ba su wani wajen da su zauna akai, wanda kuma abin da ya kamata kowane gwamnati ta yi kenan. Idan za a tashi mutum da wajen shi, a bashi diyya ko kuma a bashi sabon wajen zama ya ci gaba da kasuwancin shi. To halin yanzu matsalar take faruwa shine nan fa, har yanzu gwamnati ba ta yi sanarwa akan dalilin da yasa aka rushe ma wajen ba, wanda suna ganin da cewa inda a ci Yarabawa ne suke zaune a wajen fa, ba za a musu wani ruso inda aka yi wa 'yan arewa ba. To gwamnati ba ta ce ga dalilin da yasa aka rushe ba, tana ma a magana biyan su kuɗin diyya. Kar da in ja ku da nisa, bara na kunna muku ji bayanin da yake faɗa da kunnen ku 'yan kasuwar.
Najeriya muke ainihin biyayya ga gwamnati mai ci a jihar Lagos domin mu zauna lafiya da dukiyoyinmu da iyalinmu. So a ƙarshe sakamakon da ya biyo baya shine ga irin sakamakon da ainihin gwamnatin Lagos ta saka mana a zuwan cewa wai abin da za a yi mana, za a yi abin da ake kira renovation, kuma babu wani ka'ida, ba notice, babu ainihin kiran mu a yarjejeniya da mu za a ba mu wani ko compensating ko ga wani abu da za a saka mana yi sakamakon lalata mana dukiya rana tsaka, ba tare da ainihin mun zo mun janye dukiyoyin mu ba, ba tare da sanar da mu cewar ku koma guri kaza ba. An zo an lalata mana dukiya, an kacaccala mu, an wulaƙanta mu, an fito mu fili. Kuma ai halin da muke ciki yanzu ba mu san menene ma makomar mu a nan kasuwar. A zahirin gaskiya abin da yake faruwa, wannan kasuwa in ka ce an rushe ta ma ka gaba ɗaya ka faɗi daidai, domin abin da ya rage din a cikin abin da ya saura wanda ba a rushe din ba bai taka kara ya karya ba. Kusan in ce a cikin kaso huɗu na kasuwar nan an rushe kashi uku daga cikin ta, wanda zai rage bai wuce ainihin kaso ɗaya ba daga cikin kaso uku. To kukan mu na farko dai, a karan kanmu bamu da wani ƙarfi, ƙarfin mu sai dai Allah. Sannan muna kira da gwamnati, gwamnati su yi mana adalci. Mu ɗin nan 'yan Najeriya ne, kuma muna zaune a Najeriya ne, domin jihar Lagos Najeriya ce, mu kuma 'yan Najeriya ne. Sannan dokar ƙasa ta ba duk ɗan ƙasa damar ya je ya zauna inda yake so, ya sayi abin da yake so, a sai damar da abin da yake so. Kuma zaman mu a nan gurin ɗin nan kara zube ba zauna gurin nan kara zube ba. Lokacin da aka ba mu kasuwar gurin nan ainihin Alaba Rago, an ba mu ita wani guraren ruwa ne, wani gurin sako ne, wani gurin ramuka ne, haka aka ba mu ita. Kuma duk wanda za a ba sai an auna maka, an sa maka kuɗi, ka siya, ka biya, gwamnati ta baka takarda allocation. Sannan idan za ka yi gini sai gwamnati ta baka takardar shaidar gini, ka biya, sannan ka yi gini. Sannan bayan wannan duk shekara akwai kuɗin da ake kira kuɗin kansil, muna biyan kuɗin kansil duk shekara. Amma a ƙarshe a ƙa'ida in za ana so mu ba da guri, ya kamata a kira mu a zauna da mu kamar yadda na ce, a yi yarjejeniya da mu. In wani guri za a canja mana, a canja mana. In babu gurin da za a canja mana, a biya, a babu abin da ake kira compensation, saboda a rage mana raɗaɗin da ya kamata a rage mana. Amma wannan a gaskiyance zalunci ne, zalunci ne, ba kuma gyara ba ne. Wannan ƙwace ne, ƙwace ne, kwacen da ake kira stolen mandate, wato kwacen iko. Wannan shine abin da gwamnatin Lagos take so ta mana a zahirin gaskiya.
Sunana Inusa Adamu Gaidam daga Yobe State. To gaskiya abin da na rasa nan ya kai shago 26 ne ko da takwas. Domin akwai ina da gidajen wanka guda biyu, wannan guda biyu a nan inda aka rusa. Ɗaya shaguna 12 ne aka shaguna 12 ne a waje ɗaya aka buge aka mai da shi gidan wanka. Ɗaya kuma shago 10 aka buge aka mai da shi gidan wanka. Har ila banda su akwai shaguna guda shida. Kaga an haɗa zai kai shago 28 wanda na rasa a nan inda aka rushe ɗin nan.
A wannan kasuwa ba muna biyan duk haƙoƙi na gwamnati, kuma sai gashi wannan abu ya zo.
Wannan kasuwa, duk ginin da ka gani a nan kasuwar, babu wanda gwamnati ta gina, mu muka gina da kanmu. In ma gwamnati ta zo ta auna condition kawai take bulo uku kawai shi ta sayar maka, sai ka zo ka ci gaba da gini. To haka muka gina wannan kasuwa, tunda ni ma na kai shekara 30 a wannan kasuwa. Na kai tun da na fara zuwa wannan kasuwa, na gina cikin kasuwar Alaba Rago.
Zaka iya samun kamar asarar da mutane suka yi?
To gaskiya wannan ya ɓangare na shago 28 na rasa. Akwai abokina, amini na ne, kayan marayu ne a nan, gidajen wanka guda tara inda aka rusa nan kayan marayu ne. Abokina ne, garin mu da lokacin da muke da gidajen wanka tara ne a hannunsa aka danka amana na marayu ne. An rusa su a nan wajen da muke abin shago gidajen wanka guda tara. Akwai da shi akwai shaguna Wanda suka sasiya a nan suke karɓan haya, wallahi ba san adadin su ba. Wallahi mu dai wannan al'amari, duk abin da Allah ya shine mai kyau. Mu musulmi ne, musulmi duk inda yake ya kamata dama akwai jarabta. Mun ɗauke wannan jarabta ne daga Allah. Duk abin da Allah ya kuma mun barwa Allah. Duk abin da Allah ya, wanda suka aikata wani abu suna gani sun yi, in sun yi daidai ne suna Allah yana kallon su, kuma sun ba suna gani abin da suka daidai ne Allah yana kallon su. In kuma abin da suka gani in sa tsoron Allah ya kama su, imani ya zo musu, su ji tsoron Allah. Abin da suka yi za mu mutu, kuma duk abin da za mu mutu za mu tare da Allah. Abin da mutum ya aikata shine zai tare, shine zai zo da shi gaban Ubangiji. Mu dai wannan abu an cuce mu, an zalunce mu. Saboda haka mun dangana da Allah. Duk abin da Allah ya shine mai kyau, amma gaskiya an cuci, ba taɓa wulaƙanta mutumin arewa ba a nan Lagos. Ni dai a gani na ba taɓa ganin irin wannan bala'i ba, ba taɓa ganin bala'i irin wannan ba. A zo gireda guda huɗu zuwa biyar, a zo a yi ta rusa mutane dukiya, ba notice ba komai, a dinga rusa mutane dukiya. Ni dai ba taɓa gani ba. Gaskiya an cuci mutane, an zalunci mutane, an cuci mutane, an zalunci mutane.